أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Yau muna 5 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, alaihi afdalus salat wassalam, wacce ta daidai da 27 ga watan Junairu na miladiya 2023. To kamar yadda ‘yan uwa masu bibiyan mu ta kafofi daban-daban na isar da saƙon manzo Allah da waɗanda muke tare da su gaba da gaba a wannan zawiya, tun daga kamawar Rajab muka shagaltu cikin karanta tarihin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da karanta wasiƙunsa na wasiyoyi da kuɗubobi da Yesu, ba don komai ba saboda da mu daɗa tunawa kanmu cewa haƙiƙa Allah ya mana babbar baiwa a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan gagarumin wali gwarzo wanda ya karaɗe duniya da da'awa, kuma inda bai je ba wasu daga cikin almajiransa ko ‘ya'ya ko jikoki suka isar da wannan saƙo da ya ɗauka, saƙon manzon Allah. Domin yana daga cikin irin kalmomin da ya faɗa da ya zaga duniya, yana cewa fagadarsu autsani wa ahli wa usurati ajubul falalam ashqadu kalala. Zaka ji yana li Hancock min Bangkok ja'a qadimukum yuwali lakal asfar huwa tsala. A ƙarshen dai wannan jaula da ya ta duniya, kamar an tambayi Shehul Islam ne, wannan kewaye duniya da kai na laƙana wa waɗanda suke kafirai, ka laƙana musu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, waɗanda suke cikin musuluncin kuma a ƙarfafe su ta inda za a cicciɓa su tafi muƙami na imani, waɗanda suke muminai a cicciɓa su su tafi muƙamin ihsani. Ko wani abu kake nema na duniya na jin daɗin rayuwa? To amsa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala abin da ya ce cewa arumu ridal bari, ba komai nake nema ba sai burina yaddar Allah. Shehu Ibrahim kenan ya ce burina yaddar Allah. Daman burinsa zaka ji raja'i raja'uhu daga addinin Allah, daga sunnar Manzon Allah. Burinsa, manufarsa, walum mataqasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahina. Haka zaka ji manufofinsa. Wato al'umma manzan Allah manufata a cikinsu, walummatu al'umma manzan Allah kasidi biyu burina a cikinsu an asuka in kora su ila hadratul barr rahimi, zuwa halara ta Allah, shine albarru arrahim. To haka ya faɗa a can. Duk manufofin nasa duk za ga ba wacce za su ci karo da juna, manufa ce al'amarin Allah da manzan Allah. Yana cewa arumu ridal bari, ina burin samun yardar Allah, da nisratu dinihi, dan kuma taimakon addininsa. Sai ya ce ne wa ubrizu lil jil jadid misala, kuma saboda in bayyanar da kyakkyawan misali ga new generation, wato mustaqbal future ta yan baya, kamar yadda Bahaushe yake cewa gaba ta wuce baya adda saura, gaba ta wuce bayan adda saura. Yanzu na yanzu waɗanda suke kaidul hayat, mu ne da ƙalubale. Duk wanda bai bar duniya ba fa ɗan duniya ne a wannan lokaci. Komai yarintarka, komai girmanka, komai tsufanka, komai matsayinka, ka yi amfani da damarka kafin mutuwa ta zo ma. Shi Ibrahim ya yi iya abin da zai, kuma an ga abin da ya yi. To shi yasa idan irin wannan wata ya zo, Muke daɗa bayyana al'umman musulman duniya kafatan, duk wanda Allah ya zai ji me ake faɗa, mai Shehu yayi. Ba muna magana kai ɗan ɗariƙa ba ne ko kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, ko kai sufi ne ko kai ba sufi ba ne, ko kai ɗan faiba ne ko kai ba ɗan faiba ba ne. A'a, mu karanta ma tarihin Shehu Ibrahim, ka ji saƙon Shehu Ibrahim, iyakaci in ka ji masu ɓata shi sai kai muƙarana da abin da muka gaya ma. Mu kuma mu muka ga abin da ya yi gwargwadon abin da ya zo hannunmu a rubuce da kuma tarihai waɗanda muke ji malamanmu magabata cikin dukkanin majalis ko muhabarat da ake gabatarwa. Alhamdulillah, muna cike da godiyar Allah cewa a cikin majalisu da ake ta yi musamman a Najeriyance ko a nan Kano shekaru aru-aru, duk inda za a yi majalisi inda za a tattara 'yan uwa a gaya musu Allah ya ce, annabi ya ce, yaya hanyar nan ta ɗariƙar Tijaniya take, yaya hanyar nan ta failan Maulana Shehu Ibrahim take, dan a gudu tare a tsira tare sulukan wa jazaban. To Allah ya ba mu ikon halartar mafi yawa. Duk inda za mu ji an ce a nan gurin a gyara, to za mu yi kasake mu ji, mu yi ƙoƙarin ɗabbaka abin da ya sauwaka a gare mu. Kuma muna ganin natijar haka, muna ganin hasken haka. Shi yasa duk abubuwan da muke tafiya a kai a yanzu ba mu taɓa katangance wanda ya zo tare da mu ba a ce ya je ya ji abin da malamai za su faɗa a kai, abin da aka ɗauko na taɓar gaza ko harma gaza ko wata hayaniyar da ba a cikin addini take ba, ba a cikin ɗariƙa take ba, ba a cikin faila take ba. To mu irin wannan gurin da ake faɗa ɗin, ake faɗa wa matasa gaskiya, mu nan gurin muke sha'awa, saboda abu ne wanda kake so ka ji magabacinka yaya kai, ba abu ne na neman suna, na neman shura, na neman kuɗi, na wani 419 da sunan addini ba. Ka je inda za ka je, in akan gaskiya kake sai ka ƙara, in kana da wani kuskure kuma sai ka gyara. Wannan shine abin da mu har ga Allah akan haka muka taso, kuma waɗanda suka san mu sun san mu akan haka. Yanzu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama harka ta social media, ɗaki ɗaya, gida ɗaya, majalisi ɗaya, a guri ɗaya, a zamani ɗaya, duk inda za a ce wani abu muna da dandalai da shafuka da yawa inda muke kamo mu ga me aka yi, ko da mu samu damar zuwa ba, mu ji me aka yi, ko a Facebook, ko a YouTube, ko a WhatsApp, ko a duk inda za a ce kaza ya kamata, to muna karɓar wannan. Shi yasa muke ganin kyawun al'amura, alhamdulillah. To wannan ce ta sa muke duba irin waɗannan rasa'ilu na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da kuma wasiyoyi. Ita a cikin rasail ɗin akwai wasiya. Idan aka ce wasiya, menene ma'anar wasiya? Abin da ake kira wasiya, ka yi umarni da kyakkyawan abu, shine wasiya. Ka yi hani ga mummunan abu, ita ce wasiya. Ko da yake wasiyar tana da wata ma'ana daban, wato wasiya kamar wanda idan mutum ya zo mutuwa ya farfaɗi wasu kalmomi, kamar wanda yake umartar ai masa kaza, ai masa kaza, sai a ce wallahi kafin ya mutu ya bar wasiya. To kaga a nan da yawa wato istilahin wasiya take cewa ai mutum ya bar wasiya kaza, min ba'du wasiyatin yusi biha aw dainin. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala dai a cikin Alqur'ani ya kawo irin wannan wasiya ta istilahi, kuma ya kawo wasiya ta luga. Tunda farko ta yusikumullahu fi auladikum. To da Allah ya ce ai yana yin wasiya, shi Allah mutuwa zai? Ai alhayyul ladhi la yamutu ne shi Allah. To wannan yusikumullahu fi auladikum lizakari misal hadhil unthayayn, wannan ta luga ce, Allah yana umarta ku kenan, ba yana muku dan ba zai mutu ba. Amma a cikin rabon gado sai ka ji Allah ya ce min ba'd wasiyatin yusi biha audain ko tusuna biha, wanda malaman wato alqur'ani suke cewa gade ce a cikin yusikumullah, wato gadan yusi ce. To wato min ba'd wasiyatin yusi biha audain, wannan ɓangaren mutum kenan, abin da mutum ya faɗa kafin ya mutu, ya faɗi kaza da kaza na amru da nahyu, a ba da kaza guri kaza, a ba da kaza guri kaza. Wannan wasiya ta layi in mutum zai mutu. Amma wasiya ta luga, tun kafin mutum ya mutu din yana nan, ba wai mutuwa ce ta zo masa ba, Sai ka ji ya ce ayi kaza ayi kaza a hanyar umarni ko a rubuce ko da baki. To wannan wasiyoyi na Shehu Ibrahim idan muka duba su, su suna maganar wasiya ce ta amuru da nahyi, ba wai a lokacin mutuwa ta zo masa ba ne. Domin wasu su za mu ga a lokacin yana ɗan shekara 30 ma ya faɗe su. Mutumin da ya shekara 75 a duniya ko shekara 77 ya yi magana tun yana ɗan shekara 30, ai ba za ka ɗauke ta waccan wasiya ta mutuwa ba ce. A'a, rubutu ne na a ɗora masoya manzan Allah bayan Allah akan al'amari na gaskiya, kuma al'amarin an ci nasara, laya ta yi kyan rufi akan lamarin Shehul Islam. To wannan ne kwaɗayinmu, mu dinga duba irin waɗannan rasa'ilu na Shehu radiyallahu ta'ala, domin mu ji inda muke da wato ragwantaka, inda muke ji muna da kusuri takaituwa, inda muka ji muna da lalaci dan mu gyara, inda kuma muka ji ashe akan daidai muke tafiya akan wannan lamari, to sai mu ƙara sanwa akai, sai mu ƙara sauri akan wannan. Sannan idan kana karanta irin waɗannan risaloli, musamman 'yan Tijaniya, 'yan failar Shehu Ibrahim, duk himmarka za ga yadda kake da kusuri. Wala Allah kuma daman can a cikin baccin kake, a cikin kuskure kake, a cikin wani abu naka, to sai ka ji ma'ana ka ɗauka manufarta ka gyara lamarinka. Kuma ko kai yaro ne, ko kai matashi ne, ko kai gwarzo ne, ko kai dattijo ne, ko shehi ne kai, ko khalifa ne kai, ko wani muƙaddami ne kai, ko muridi ne, ko masoyi ne zalla, zaka ji abin da zaka ɗauka yi maka alhairi, yi maka albarka in ka ɗabbaka. Domin da yawa zaka ga al'umman wasu sun shagalta akan wani abu, suna kallon iya abin da sai ga a zahiri a ra'ayinsu shi suke sha'awa, sun bar alkhairai da ba a baya da yawa a ƙasa, sun bar alkhairai da yawa a gurin mutane, su hankalinsu ya tafi akan wani abu, nan suke yayi, nan suke sha'awa, ko gayya za su irin wannan da iya sha'awarsu, wane da wane kana lissafa su wane a ganin idanka, akwai alhairai da yawa wanda baka ka kasa fahimta alhairai ne. To irin waɗannan duka idan mun ji gyara zan. Aminu Abubakar ne yake faɗar wannan, ba dan alfahari ba. A garin nan muke, tun muna kallon me ake, a Najeriya nan muke, muna kallon me ake yi. Shi sa in muka kaji mun kama gana ko kaɗan ba wani mutum mu kai wa hari ba, a'a, wasu abubuwa ne da muke kallon su, akwai gyare-gyare, da babu hanyar da zaka ma isar da saƙon, baka isa ma ka faɗa ba ballan sana ji, amma yanzu in ma wani bai ji ba wani zai ci. Mai a ce mu shagaltar da zuciyarmu akan abu ɗaya tak, nan ne zuciyarmu ta mutu a kai. To wannan muna da gyara ƙwarai da gaske, kuma za mu jijji irin su a cikin waɗannan risaloli na Shehu da wasiyoyi na Shehu da kuɗubobi na Shehu, in Allah ya yarda za mu ji su. Kuma Shehu yana faɗa ma ne da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, ba wai gaban kansa yake gaya ma ba. Shehu yana gaya ma ne a cikin umarnin Alƙur'ani da umarnin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka da yawa za mu gani a cikin mun zo karantawa, wallahi za mu ga kusuri da yawa namu na kanmu, da kuma inda muna zaune muna kallon inda da yawa ba tare da raina kowa ba, hatta manyanmu suna da buƙatuwar a ce suke zaunawa da matasa wanda suke kara kai na da zamani, wanda suke kara kai na cikin al'umma, su ce ku zo kowa ya faɗi fahimtarsa, a tattaro irin waɗannan fahimta, wala Allah sai ka ji abin da baka taɓa sani ba. In dai har Annabi Sulaimanu zai saurari tsuntsu, a hattu bi ma lam tuhit bi wa ji'tuka min sab'in bi naba'in yaqin. To yana da kyau magabaci ba manyan mu suke tattaro matasa, a haɗa wani conference, a haɗa wani taro, a tasuwa ne faɗi abin da kake ganin gyara ne ko kuskure ne ko yabo ne. A jijji irin wannan, a tattatsi bayanai daga hannun matasa, mutane masu daban bambancin tunani daban-daban. Wani in tunanin barna ya kawo sai ya ce a nan gurin akwai gyara, sai a gyara masa. Amma wala Allah kana zaune ne a wani guri kana ta wani abu kana ganin shine wayewar faira ko shine cin nasararka, wala Allah baka fara kama hanya ba kwata kwata, baka kama hanyar tafiyar ba. Amma kai kana ganin ai zamani ya zo wannan abin shine iya wayewa, kazalika mabalagha min al-ilm. To lallai irin waɗannan suna da yawa a ciki, kuma in Allah ya raya mu duk za ji irin waɗannan, ba wai don mun iya ba. To saboda haka wannan littafi na Jawahirar Rasail Shi kamar yadda muka faɗa, za mu dinga duba wannan risaloli ne ibratan, wato idan muka koda wani aka yi wa wasiƙar dan shi kaɗai, sai muka to me ta kunsa, sai mu muna da buƙatar wannan. To idan ana riƙe da littafin Jawahir Rasail, yau muna kan shafi na 4 a cikin gabatarwa da shi Sheikh Ahmad Abdul Fatai Abdul Futuhat wal Barakat, Allah ya kare da gare shi. Bayan yayi bismillahir rahmanir rahim, ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, wato shi Allah ɗin nan aljami'il alim, matattarin komai kuma masanin komai, shi Allah din matattarin komai kuma masanin komai, shi Allah alkarimi, Allah nan mai karamci, alwahhab, Allah mai baiwa. Anan wato akwai bara'at istihlal da malamai suke magana, tunda ya ce aljami'i, ya kira sunan Allah aljami'i, wato kamar yadda Allah ya ambaci sunansa da kansa, rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi. Allah shine aljami, matattara komai. To a nan abin da Sheikh Abdul Fatah yake nunawa, zai tattaro wasu abubuwa ne da suka rabu daban-daban daban-daban, yana so ya tattaro su, sai yake tawassuli da sunan Allah aljami, tunda yana so ya tattaro wasiƙun shehu, to yana tawassuli ne da wannan suna na aljami. Ma'ana zai tattaro wasiƙu kenan, ya yi tawassuli da aljami. Sai ce al'alimi, wato cikin wasiƙun na Shehu Ibrahim akwai ilimai, shi yasa ya ambaci sunan Allah al'alim. Wallahu alam, wallahu alam, zai iya yiwuwa haka yake nufin, kuma insha Allah haka yake nufi, tunda ya kawo aljami al'alimi, wato a cikin rasail din akwai ilimai da yawa a ciki. Alkarimi, Allah mai karamci, ma'ana yana roƙon karamcin Allah ya taimake shi cikin tattara wannan aiki, a samu nasara a aikin, aikin ya samu kabuli, kuma an samu. Sai ce alwahab, Allah mai yawan baiwa, ina fata Allah ya mun baiwa ya haskaka kirjina in samu baye bayansa. To mu ma muna tawassuli da haka. Wannan yayi kirari ga Allah kenan. To daga Allah sai wa? Sai manzon Allah. Haka dai karatun yake. Wassalatu wassalamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ala jami'il ulumi. Kaga can ya ce aljami al'alimi a sunan Allah, to nan ma a manzan Allah haka zai sake salatin. Shi manzan Allah shine aljami'i, matattari wato ala jami'il ulumi ko matattarin ilimi. Allah ya haɗa manzan Allah ilmul awwalin wal akhirin. Shi manzan Allah jami'il ulumi, matattarin ilimai ne sallallahu alaihi wasallama. Ya faɗi abin da aka ce ya faɗa ga kowa, ya faɗi abin da aka ce ya faɗa ga kasawa, ya bar abin da aka ce kai ya gaya kowa sai shi karan kansa. Haka manzo Allah ya zo yi, ya faɗi abin da kowa ma zai iya sani, zai ji ba wata mushkila. Akwai kuma wata kasawa irin waɗanda zai kira irin su Abu Huraira ya gaya musu. Abu Huraira ya ce da zan bayyana abin da yake cikin ƙirjin nan nawa da an yanka wuyana. Kaga kenan akwai abin irin su Huzaifa bin al-Yamani wanda yake sahibu sirrin Rasulullah. To kaga a nan wanda aka ce maza Allah keɓance ne, saboda haka shi kowane ilimi akwai irin waɗanda ake gaya wa shi. Kaga a nan bata kamata a ce mutum dan ya ga wasu sun yi masa fintinkau duk abin da baka sani baka sai ƙarya ne, a'a ka kare ta kanka. Sannan akwai abin da shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka gayawa shi kuma an ce kai gaya kowa, irin inda sai da Aisha take tambayar sa da Allah ya ce wa auha ila abdihi ma auha. Allah yayi wahayi ga bawan nan nasu irin abin da yayi wahayi. Sai da Aisha ta ce me annabi ya gaya mata? Bai gaya mata ba. Gaji ko annabi an ce yayi war rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Wannan kin fadar da ya bai warware wancan aya ba kwata kwata. Balligh ma unzila ilayka min rabbik, abin da aka ce ka isar din. Kuma yayi annabi ya tsaya akan dutsen Arfa a ranar Arfa yana ala hal ballaghtu, ala hal ballaghtu, ala hal ballaghtu, ku tsaya har na isar, na isar. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da duk abin da Allah ya bashi umarni ya isar. To Sheikh Ahmad Abu Fatah yayi wannan salati taslimi da wannan suna na manzan Allah na ilimi, wa markazil fuhumi, da kuma wato markazi matattara, nan ce markaz kaman wata mahada, kaman inda za a kafa wani abu a ce nan markaz ne, Matattara ce ta a bincike kaza, markazin binciken kaza. To annabi shine matattara ta fahimta, almuhiti wanda ya kewaye komai. Eh, shi manzo Allah mai kewaye ne. Albarki al-asayb muzun al-albari ma la til kulli muta'arrid min al-buhur wal awani wa nur kallami alladhi malatu bi kaunaka al-haita bi amkinatil makani. Al-hait ne sayyidul wujud yayi ihada da komai sallallahu ta'ala alaihi wasallam bil asma'il ilahiyya, da sunaye na Ubangiji, wasu sifati da sufofi as-samadaniya na Ubangiji abin nufi da buƙata. Waye wannan wanda nake wa kirari? Sayyidina wa maulana Muhammadin, shine shugaban mu, majibincin lamarin mu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi wa alihi da alayansa sharifai, irin su Ahmad Abul Fatin kenan, da ire-iren su har a tafi zuwa ga Shehu Tijani, har a dangana da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. Ahlul ulumi, su shurafa wa ahlul ilmai ne, su suka tumbatsa da ilimi daman daga gidansu ne. Farko ka taɓa Sayyidina Aliyu ka ji shi fal ike, ka taɓa irin su Abdullahi dan Abbasu, daga nan ka ji kuma ilimin Ahlul Bait kuma daban yake da sauran ilimin sauran waɗansu. Shine ahlul ulumi wa sharafi da ɗaukaka. Sharafi a nan ta lugar da ta istilahi, dan an ce sharafu a luga madaukakin abu, in aka ce sharif a luga a istilahi jinin manzon Allah. To su sharifai jinin manzon Allah sun haɗa ta luga ɗin da ta istilahi. Allah ya ba mu albarkacin su. Wa ashabihi, Sha'ab Ahmad Abdul Fatah yana nuna ma tafiyar mu ta almajiran Shehu Ibrahim, almajiran Shehu Tijani, masu manzon Allah, tafiya ce ta ƙaunar sahabban Annabi kaf. Ba wani mutum da zai rabo mu ya mana dabara ya kimsa mana wasu fatawoyi na raina sahabban Annabi. Kar ka zo, ba mu karɓa ba, kar ka taya mu, ba na sayowa ba ne tunaninmu a gurinka. Shi ko Bahaushe ya ce abin da duk ba na sayowa ba ya gagari kundila. To saboda haka ya kawo sahabban manzon Allah alqadati, jagorori, al'aimma manya, shine waɗanda suke jagorori, al'a'immati wato manya wanda suke jagaba, jagorori jagaba. Sha Ahmad Abdul Fatah ya ce amma ba'du, bayan haka, fa yaqulu tilmizu saghiru, wani ƙaramin almajiri ne, ƙaramin almajirin nan ka ji tawazu na bayan Allah. Kullun abin da ake nema dan adam yake nan. Inna tawabu min khisalil muttaqi wa bihi taqi ila al ma'ali yartaqi. Shi tawazu yana daga ɗabi'ar mai tsoron Allah. Da tawazu ne mai tsoron Allah yake cicciɓa, kullum ake masa promotion a ɗaukaka. Amma duk mutumin da yake ya isa to bai isa ba. Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin Ruhul Adabi, wal taku khashi'an akha tawadu'i walasta bil wazi fi takhadu'i wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zummarin aw fi liqa'atin nashab ma'siyatun turisu zillan khairu wa ta'atun turisu kibran sharru. Kullun tawazu bayan Allah suke nuna mana, ba wai mu kafa kanmu mu ne suwa na mu ne suwa ne, biya hankali, musamman kuma waɗanda suka ɗanɗani zauki na bayan Allah, musamman zauki na fairan nan, wanda da yawa wani zai ɗanɗane ɗan kofi ɗan kaɗan sai gigice ya naɗa kansa wani abu. An sha dubunka ana nan kuma an nutsu. Manya sun sha dubun kofunanka sun nutsu. To kullum abin da ake so a kalli bawa na Allah, in ya samu Allah ya samu manzan Allah, to a gan shi kuma mai tawadu'u, mai iya mu'amala da mutane. Saboda haka shi ya ce shi at-tilmizu sagiru. Yanzu in sha albata ya ce ma shi at-tilmizu sagiru ƙaramin almajiri ne a gurin wa? Sai dai a gurin irin su Shehu Ibrahim. A sai dai a gurin Shehu Ibrahim. Ko kai ka zo ka ce almajiri ne? Ai na sha buga misali, in mun zo buga misalin waɗanda in sun zo salatin annabi ba sa sa sayyidina ko? Mu kullum mun saba da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, muna sa manzon Allah siyada. In ba manta ba ina yin dajiya a daidai gurin nan. Sai wasu ta ai ga abin da annabi ya faɗa da aka tambaye shi ka salati ta yi ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakata ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wato salati Ibrahimi. Gaskiya ne, haka annabi ya faɗa. Shi annabi shugaban masu tawarun duniya da lahira ne, shi ya isa ma ba nuna ya isa. Sai nake cewa yanzu misali a samu Alaramma gangaran, Alaramma gwangwaran mahiru gwani alqur'ani, ko da yake a istilahi ana cewa gangaran kafi gwani.
Eh, aka ake faɗa a makarantar rangaya, gangaren kafi gwani. To gangaren sai ya haɗu da abokan karatunsa lokacin da suka yi zaman lakka da kiskali, lokacin da suka yi zaman tsangaya, sai suka tsangaya sa fal da almajirai tun daga garada da titibirai da kolawa. Shikenan sai aka yi sallama da gangaren ɗin nan, yana fitowa ya ga ɗan uwansa ne gangaren, ana gangare na ɗan almajiri dai ɗan kolo, ko malamai ba su haka, ana gangaren yana ɗan kolo. To ashe akwai wani fitinannen kolo kuma na gaske a kusa da gurin, ɗan ƙarami kamar ɗan shekara 10 zuwa 11 zuwa 15. Sai ya ji wai malamin su ne yake cewa shi ɗan kolo ne. Shikenan shi alaran ma sun gama gaisawa da babban bakonsa gangaren irinsa, sun ban kwana ya raka shi. Washe gari sai wani ya zo ya ce ana sallama da mai gidan nan. Wannan ɗan kolan na gaskiya ɗan shekara 15 sai ya shiga gurin matan Alaramma, sai ce ina kolan nan yake, ina kolo, ana sallama da kolo. Matan malam ana sallama da kolo. Da Allah ba je shi da kansa ya ce shi kolo ba ne? Ba shi faɗa ba? To dan Allah wannan kolan ɗan shekara 15 je ya ce ana sallama da kolo. Sai matan malam sai wa kake nufi? Yace mai gidan mana, ai kolo ne, ai shi ya faɗa ko? Ai kaga ba laifi ba wannan. Wannan ko kolan 15 mai 15 zai sha zai da ku.
Matan malam ya ce ta mamaki.
Kaga matan malam za su yi mamaki. Shi abin da ya sa wancan yaro ɗan shekara 15 ko 13 ya ji jiye malam fa da bakinsa jiya ya ce shi kolo ne. To tun da ku ya faɗa da bakinsa shi kolo ne, to sai da Allah ana salama da kolo. Kaga yanda ake tambari da kolo kuwa. To irin wannan ce zaka duba kullun a salati mun saba da cewa sayyidina. Sai ce ai haka annabi ya faɗa ya ce shi mu gaskiya ne. Amma muna ganin ku a gurin taron 'yan siyasa, a gurin taron sarakuna, in kun tashi sai kun ce mai alfarma, mai martaba, in kun tashi sai kun yi kirari ya excellency, sai kun tashi kun yi kirari CON OFR, sai kun tashi kun yi kirari distinguish. Da Allah da haka shi distinguish haka uwarsa ta haifar?
Ba shi ya sa wa kansa.
Eh, haka uwar, to me yasa ka sa masa dan ya ji daɗi? Duk mutumin da ya je ya zama dokta, sai maza in ya zo ya fi so ka sa masa wannan dokta ɗin, wannan DR ɗin dot, ko dai ta karatu ko kuma ta girmamawa ko kuma ta ba da magani na gargajiya ma na ga suna sawa. Kawai sai mutum yana ba da maganin sassaƙe saki, kawai shi ma sai ya sa dokta. Kaga da zo zai cika da mukozi mai sake saki ne misali. Ina fata dai a gane abin da muke nufi. Tafiyan mu ta zuba ta girmama manzon Allah ce, ta girmama annabi ne. Shi yasa idan aka zo aka ce su biyu wai ya ce ya gaya wa annabi bakan magana, sai ka tsaya kai cak, kai anya kuwa mu ba tsakanin su da annabi mutanen nan fa girmamawa ce, anya ku so suka faɗa haka? To sai a tsaya a wannan. To saboda haka sha Ahmad Abul Fatai ya nuna mana wannan akan tafarkinsa. An gane karatun nan shine as-sagiru al-muta'arrif, wanda ya bujuro da kansa li nafahati rabbihi, dan baya bayan ubangijinsa. Wato ya fito da kokunan bararsa da makamfacinsa. An san makamfaci ai, an san koko, an san ƙwarya, an san masaki. Ya fito da masakai da drum drum na neman falala a halara Allah, kuma an samu, mu ma muna nema mu samu. Da nafahati rabbihil karimi, da baya bayan ubangijinsa mai girma, aljawadi, Allah nan ne yawan kyauta. Waye wannan? Sai ce Ahmad bin Ali At-Tijani Al-Ibrahimi, shine sunansa Ahmad bin Ali Batijanan nan Al-Ibrahimi. Ana nufin duk inda ka je a san ka da sunanka, a san mutum kan cinikinsa, in ya bari a san ya daina. Kada mutum yana batijjane mukaddami, yana da wani lakabi na ɗariƙa, kuma wai ya dinga ɓoyewa saboda ya gama da wai 'yan zamani za su gan shi wani. A'a, mu da sunanmu za ka san mu, da sunanmu. In za ka ƙi mu akan abin da muke, bismillah, daman duk inda aka daki jaki taban jiya ne. Nan ya bayyana manufarsa, ba Ibrahimiyye ne tamni a cikin lamarin barhama. Eh, saboda haka ake so. Sai ce faƙaɗ sanahali ya yassara gare ni, na ga lokaci yayi, ya sawwaka gare ni an ajma'a ma wajadtuhu, in tattaro abin da na samu. Kaga da ya ce na samu, Ashe kenan bayan Jawahirin Rasail, in ka duba Jawahirin Rasail a kaddara ka haddace duk waɗannan rasaloli na Shehu, kar ka goyi ƙirji ka ce ai duk wata wasiƙa ce Shehu na haddace ta, akwai wanda ba gani ba, kuma akwai wanda ba za ka ganin ba kwata kwata. Shi sa Sha Ahmad Abdul Fatai a nan sai ya ce an ajma'a ma wajadtuhu, in tattaro abin da na samu. Kaga abin da bai samu ba kenan za a iya samu a wani gurin. Kaman misali hadisai ne na Sayyidul Wujudi, za a ga jagora a hadisi kamar Imam Bukhari a ce bai samu hadisin ba, kamar Imam Muslim a ce bai samu wani hadisi ba, Ibn Majah a ce bai samu wani hadisin ba, sai ka samu Imam Tirmidhi ya same shi, ko Baihaqi ya same shi, ko Daraqutni ya same shi, da makamancin wannan. Saboda haka ba a hada da cewa mun san komai. Musamman a harkar nan ta addini dama ba a san mutum ya bugi ƙirji ya ce shine ilimi kogi. A garin nan namu na Kano mun rayu a lokacin da wasu malamai sun bunƙasa sun ce komai a tambaye su, amma suna raye ba a ji labarin su yanzu, suna raye wallahi. To ba a yi wa ilimi haka. Shi idan mutum yana kan wannan tawarki na zubanci sai ya taka ɗan ɗan. Yawwa ya ce ma wajadtuhu, in ji Shaw Ahmad Abdul ya ce abin da na samu min rasail daga wasiƙun nan, wa khudab da khudubobi ɗin nan, wa fatawa da fatawoyi nawa sahibul waqti, ma abocin lokaci, shau mai lokaci. In ka sallama shikenan, mun faɗa an ga guguwar halara ta yi gabas, malam kai gabas, ayi gabas tare da kai. In guguwar halara ta yi gabas, ayi gabas tare da kai. In ta yi yamma, ayi yamma tare da kai. In guguwar halara ta yi kudu, ayi kudu tare da kai. In ta yi arewa, ayi arewa tare da kai. Kada Allah ya lamunce wa bawa wani abu a lokacinsa lamana daga Allah ka ce ba ka yi, za ka sha wahala. Ko gwamnati da take kasancewa Allah ya ba mutum gwamnati ka ce ba ka yi, to ka ɗanɗani wahala, ka ɗanɗani wahala. Qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u. Wato kai kake ba da mulki ga wanda ka zo, sai Allah ya ce watan zi'ul mulka, kake fizgewa dan ba ta daɗin rai ake karɓar mulki ba, tanzi'u kenan. Saboda haka idan mutum Allah ya bashi ilimi ko wadata ko wani sarauta, kaga zo kana ja. Shi Shehu Ibrahim sahibu lokaci ne, waɗanda duk suka bayyana suka ja din, suka ja sun jawo wa kansu, da suka ja sun jawo wa kansu ne. To Shehu Ibrahim ma abocin lokaci ne. Al-qutubil fardi, qutubi wato tilo, aljami'i, qutubi fardi jami'i, shine Maulana Ashak Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Alkaulaki, shine majibincin lamarin nan namu, shehin nan Alhaji Ibrahim dan Alhaji Abdullahi dan Kaulaha, fi mahallin wahidin, shine an ajma'a ko in tattaro, wato an ajma'a ma wajadtuhu min rasail, daga waɗannan kudubi. A ina ya ce fi mahallin wahidin, a guri guda, shine wannan littafin, shine fi mahallin wahidin, a guri guda. I'anatan linafsi, kamar ka tambayi sha'a da Abul Fatai, wannan wasu ne suka yi tawaga suka sa ka, kamar yadda mai Ishmawi ya ce sa'alani ba'dul asliqai an a'mal muqaddimatan fil fiqh ala madhhab Imam Malik, in ba manta ba. To kamar zaka tambayi sha'a Abul Fatai a ce gashi gabanka, gashi a raye, ka ce shehi muna da tambaya. Shehi me tambaya kai? Ce wannan Jawahirar Rasail wasu ne suka ce kai, ko ku Shehu Ibrahim din ne ya ce kai, ko kuma yaya lamari yake? Ce a'a, kaga ni na tattaro wannan ne i'anatan linafsi, dan taimaki kaina, ni ba ca ne sai kowa ya duba ba, suna da yawa ne a hannuna, na ga ya kamata musu kundi, ko kuwa na ga ya kamata musu kundi, musu kundi shine i'anatan linafsi, dan taimako ga kaina. Sai kuma ina wa ifadatan li abna'i jinsi, da kuma ya zama fa'ida ce ga ‘'ya'yan jinsi na, wato musulmai umuman, tijanawa khususan, wa ala akhassil akhassi ‘'yan faira, shine abna'u jinsi, wanda duk yake da maradi ya ga yaya rayuwar Shehu Ibrahim take, dan kada ka zama kana daga nesa, ya zama ana baka labarin kanzan kurege, a ce ma Shehu Ibrahim ya yi kaza, a ta kago ƙarya da kage-kage ana cewa Shehu Ibrahim ne, daga masoyan wanda suke cikin jahilci ko kuma makiya na nesa su kuma. Na faɗi wata hikaya wanda wani shehin malami, mun je gurin wani maulidi, Allah ya ƙara malamin lafiya.
Yake cewa wani mutum ne ya tashi zai ɓace ga Shehu Ibrahim, wai sai yake cewa ai Shehu Ibrahim ɗin nan baya yin azumi a cikin watan Ramadana. A gaban mu Shehu ya zo garin Maraɗi, Shehu ya zo garin Maraɗi, amma da azumi shan ruwa Shehu yake yi. Kaga wannan shi ɓace zo yayi. Wannan malami da ya faɗi wannan ba wani ba ne, Shak Malam Tijjani Kaura Goje, Allah ya ƙara masa lafiya ne. A gidan Shehu Malam Kabiru ya taɓa faɗar wannan. Yace wani ya zo yana irin wannan sharri da ƙazafi, wai Shehu Ibrahim ake wa ƙazafi. Shehu da yake faɗa a haƙƙinsa ko yana tafiya ɗin, tunda Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum. Shi fa mai azumi ma na Ramadan da nassin Qur'ani da hadisan manzo Allah, in mutum yana tafiya, wa man kana minkum maridan aw ala safarin, Allah yake yi fa iddatun min ayyamin ukhra. To amma a ƙarshen nassoshin Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, da za ku yi azumin da yabi. To Shehu shi ko zai tafiya cikin azumi, ko zai tafiya cikin wata Ramadan azumi yake yi, domin ya ce qawwaniyal mannani fi afafari falastu mutajin ila al-fidari. Allah ya karfafe ni, wato basatan fil ilmi wal jismi. In baka san basatan fil ilmi wal jismi ba, ka kalli Shehu. Sai ce qawwaniyal mannani fi asfari, Allah ya karfafe ni a cikin tafiya, mannani mai yawan baiwa, falastu mutajin ila al-fidari, ba ni da bukatuwa zuwa cin abinci ko da a watan Ramadana. To Shehu haka ya faɗa, shi ko yana tafiya azumi yake. To ɗaya kaga nan ai amsa ce ta wancan ka wancan maƙaryaci da ya kasafi cewa Shehu ya zo Maraɗi cikin watan azumin Ramadana yana shan ruwa. To Shehu ma Tijjani Kaura Goje ya ce to a tarihi ma Shehu bai taɓa zuwa Maraɗi cikin azumi ba. Eh, kasma kaga masana kenan. Ita a tarihi ma Shehu Ibrahim bai taɓa zuwa Maraɗi cikin azumi ba. To iya nan ni kuma sai nake ma kallon ma abin. To kadara ma ya zo, shi mai ƙarya cewa an zo ɗin misali, tasaliman jadali nake magana. Kaddara Shehu ya zo cikin Maraɗi, mil nawa ne ya halatta mutum zai tafiya ne ya sha ruwa? Ba mil 48 ba ne dai tafiyar ƙasar daga yanzu daga Kaula zuwa Maraɗi mil dubu nawa za a samu? Daga nan Najeriya ma, daga nan Kano zuwa Maraɗi, kai a halacce daga nan Kano ko Katsina zani ya halatta ne ya ruwa, ba ma je Maraɗi ba. To ballantana miliyoyin, wato dubunnan mulamulai, dubunnan mulamulai. Mafi karanci daga Kaula zuwa Maraɗi ban san lissafi ba, amma za ka samu alal aƙalli kilomita kamar 3,000, kamar 3,000 daga Kaulaha zuwa Maraɗi. 48 sau nawa kenan? To kaddara ya zo ya sha, sai ne a shari'a akai, tunda ya ce wa sana ilahi nafsiyar dahara la qura amilu ila fi shari laysa ila ma shay wa sana ilahi nafsiyar dahara la qura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Ko ba haka ba ne? Allah ya kare ni, wa sana ilahi nafsiyar dahara, Allah ya kare nafsu na matuƙar zamani, la qura ba za a ganni amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza, ina karkata akan abin da bai halatta a shari'a ba. Duk abin da kai shewaran ya ka tsaya ka bincike shari'a ta Alqur'ani da sunnar Manzon Allah ka gani, in an kauce sai kai magana. Ina fata ban wannan. To saboda haka irin waɗannan su ne muke da kishirwar gaya matashi kai ya ɗauko wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa, ko da jahilci ko da soyayya ko da ƙiyayya. Ka tsaya ka bincike yadda abin yake. Shau mai tsayawa ne akan kitabu wa sunna. Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To sai ya ce wa ifadatan li abna'i jinsi, dan in taimaki yan jinsi na. Ka ji rayuwar Shehu, ka ji umarnin da ya bai saba wa Allah da manzon Allah ba. Eh, wali man kana lahu ragabatun, ga wanda ya kwaɗayi ya tabbata gare shi, wanda duk yake so ya gani fi ulumi siyada, a cikin ilmai na jagoranci, siyada jagoranci, min ahlul fahmi, daga ma'abota fahimta. To wanda yake da kwaɗayin haka sai ya duba. Anan ne nake cewa wa hana hannu ayyuha shaykh, ga ma'anan muna da buƙata Shehu Abdul Fatai, muna da buƙata mu ji haka, domin kullun ka ji labarin magabatanka to shine inda ka san inda zaka kama ka dora. Amma an baka mulki ba a baka fayil din da aka yi a baya ba, kaga baka san inda zaka je ba. To wannan kenan shine wato fahimi wal his, wanda suke da fahimta da kuma ji.
Hissi wato daga masu sati ne, wanda suke ji, wanda ruhin su yake ji, ruhin su yake da rai, ba wanda ransu ya mutu ya daskare ba, ba wanda ba su da sauƙi ba. Wa kullu zalika, Sha Ahmad Abdul Fatah ya ce dukkan haka fa ala hukumi tansikhin, kwafa fa nake. Yawa, kaka ce nawa ne, kwafa nake yi yanda take na kwafa, ba wai wani littafi nawa ba ne wannan, tattarowa nai. Allah ya ji kan shoyi su mai tamasile dan masanin Kano, yana faɗar wata Hausa in ya gamu da malamai zai musu wato kakaci, sai ce to ku faɗa in riƙe ni, in naje nesa sai in ce ni ma malam ne. Sai ya ce ni da ku gane nan ni malam guntsa ne, malam guntsa. Ka san malam guntsa, wato wanda zai fakare ya ji abin da malamai suka faɗa, in ya riƙe zai tafi wani gurin sai ya daɗa rawani, zai dinga hakaitowa. To sha'ar Ahmad Abul Fatai saboda bambaɗe ne a janabi na Shehu Ibrahim, sai ya ce to ni ba a wannan littafi wato guntsanai kwafanai shine na sakin kenan, an gane yawa. La ala hukumi ta'lifi, ba wai abu za hukuncin ni na wallafa ba. Eh, ba kaga gaskiyar ilimi kenan. Kace duk abin da ka ji sai ka faɗa ga yanda yake. A garin nan ko a rayuwar nan tamu muna raye da waɗanda malamai ne, suna karatu ana ji, amma duk inda suka zo inda za a ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa, ce wani malami, malam wani malami, muna tambaye ka waye, ka gaya mana shi in ba tsoro kake ji ba. Shehu Ibrahim da aka ɓoye da sunan kuma mutum wai yana da awai shi ɗan ɗariƙa ne. Abin mamaki, abin tausayi, abin dariya, yara sun tsinci haƙori. Ka zo magana Shehu Ibrahim ta ilimi wadda zamani ne, ka bayyana jagoranka me yayi. In baka bayyana ba, zai bayyana ma? Wani zai bayyana sunansa ne da cewa barna ya kawo, amma ka kawo fatawa ta ilimi ka ce kamar yadda wani malami, aba malam, mu za ka rena hankali. Ai na ja faɗa wannan, ya za a na san kana da awakai dan ɗariƙa ne, kalmar Shehu baitinsa ko a cikin hudubobinsa ko a cikin tafsirinsa ko a cikin wasu littattafai kalmarsa ce, kuma wai a gaban jama'a ka ce wani malami, kai mun kiri ne, ba za ka yi faɗa sunansa ba. Kuma sai za a yi taro a sana ɗaki ka zo ka ce za ka ballacca, ka yaye mun zane a kasuwa, ka yi mun tsirara, ka dawo gida ka ce za ka, wallahi ba zan yarda ba. Eh, da Hausa muke maganan nan. Sai in taro ya taru ka zo gaba na ka ce Shehu a ɗaki yake gaya maka, kana da yanci a gidan rediyo ko midiya, fita ka faɗi daga inda ka fito. Duk abin da za ta fanjama ta fanjama, in wani abu ake baka a daina. A to me ka kuke jin tsoron talauci? Wallahi talauci, talauci, ka kama Allah da manzo Allah, Allah la ilaha illallah. Saboda haka kaga sha malfatai mazan jiya da suka faɗi shehun ƙararra, me Allah bai musu ba? Me bai kwararo daga halarar annabin ba? Me bai kwararo daga halarar Shehu Tijanin ba? Me bai kwararo daga cikin halarar Shehu Ibrahim ɗin ba? Dukiyar ba da ita yake. Waɗanda suke zuwa maulidi za su tafi sallama su yake. Dukiya yake rau. Gari guda ya je sunanta Madina. Ni ai na zama Maiduguri shekara da shekaru. Madina ya je ya gina, ma'ana birninsa daji ne, gurin ya zama birni. Allah ya lamunce masa komai. To ba a koye manufa, ba a koye manufa musamman a cikin yan uwa. Amma idan an gayyace ka gurin da yake ka san munkirai ne ba sa yi, da kaje za ka yi musu mu'amala da tazu, shikenan wannan mun san kana da wani uzuri na daban. Amma ko a nan ma ni yanzu za a gabatar da ni a nan tara mai diwani, kuma ana cewa mai diwani, ka san dai an riga an gama magana. Mai littafin Shehu Ibrahim ake nufi. To wannan dai shine a taƙaice, a kiyaye wannan. Jagororinmu sun bayyana manufofinsu a fili ba tare da tsoro ba, ba tare da ɓoye manufofi ba. Shine abin da yake faɗa. Saboda haka a bi tafarki irin nasu. Eh, a bi tafarki irin nasu. Yace wa tati ala arba'ati abwabin, waɗannan risaloli za su zo a bisa babobi guda huɗu, wa fusulin da fasula, wa fawaida da fa'idoji kuma. Wa usammihi, ina sanya wannan littafi suna Jawahirur Rasail, gwalagwalan wasiƙu, jauhara kenan, kamar jauhara gwal ko diamond, gwalagwalan wasiƙu, alhawi wanda ya tattaro ba'd ulumi wasilatul wasail, Wanda ya tattaro sashi sashi yake na ilimai, ba dukan ilimin Shehu Ibrahim ba, wane mutum yake sashin iliman nan na wa tsanin tsaneku ko tsanin tsaninnika, jam'in tsani ne. Waye wannan wanda wannan littafi ya tattaro ilimansa? Shine Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim bin Sheikh Abdullah, shine maulan mu majibancin lamarin mu Sheikh Ibrahim. Wato maula din ma wani yana raina hankali ce ai maula, ai Allah ne maula. Wayan aka zo kwankwasa mutum bai je makaranta ba ko an ce maulana, zaka ji kaji wai maulana, wai maulanka Allah ne maulanka. Eh, asalin maula Allah, maula kenan, Allah kenan, ni'mal maula wa ni'man nasir. Suratul Hajj ta kawo wannan, amma suratul Ahzab kuma ta zo ta yi takasisi ko kuwa domin bawa ma ana kiransa maula. Ud'um li abaihim wa aqsadu inda Allah wa lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini, ya ce wa mawalikum. Bawa ma an kira shi maula. Oganka, jagoranka a guri sunansa maulaka. To sai Ibrahim oganmu ne, maulanmu ne, Maulana Inyas. Ehe, da karatunmu gwargwadon fahimta. Yau ba za ka zo ka yana mana hankali ba. Yawa in kuma baka karɓar tawili irin wannan, muna samun 'yan siyasa a yanzu da wasu suke bi. Ɗan siyasa zai zo ana kamfen ɗinsa a ce ku zaɓi wane, wane ya bauta muku, wane ya bauta mutane. To shikenan kafiri ne ma kenan. Eh, tunda ya bar Allah, a ce wane wallahi ya bauta muku. Me ake nufi a nan? Ya musu hidima, ya yi titi, ya yi makarantu, ya ba da empowerment, ya yi waye, ba shine bauta ba. To kawai za a ɗauko irin wani ce ga abin da su waye suka faɗa, daman ba Allah suke ba. Bayan kuma ga waɗanda kake tare da su suna da irin wannan lahajojin. A yaranka na Hausa, ka ki zuwa kai musu irin wannan ka tobara. Saboda ka san zaka samu bakan magana. Saboda haka duk inda ka ga magana ta su waye wani ya ce ai Allah aka saki, to ya kamata ka koma gurin masu fannin sai ka tambaye su. Da Allah NYSC ne ake cewa ne ba bautar ƙasa ba. Kwanan nan ne ba wasu masu ƙoƙarin gyara kalmomin Hausa wasu cewa a'a su ba bautar ƙasa ba, hidimar ƙasa. To sunan ku yan bautar ƙasa, ko kuna so ko ba ku so, sunan ta kenan. Kai ba ka je bautar ƙasar nan ba, ba ka bauta mata ba ne? Ai ka bauta mata. Mu haka Hausa suka sunan ta bautar ƙasa. Da irin waɗannan wasu masu karambani a koyar da sabon aƙidar addini. Wasu ce abu kaza sako ne, ga abin da yake lahaja ce ta yare ta kawo. Eh? Kalkar magana nan, ta yi Allah kiwo ya fi Allah Nana. Ta yi Allah kiwo. Wani na ji na ce, a'a, ya za a ce an ta yi Allah kiwo. Ai wannan kuskure ne Hausa ta yi. To ba kuskure ba ne. Wallahi ba kuskure ba ne. Dan Bahaushe ya ce ta yi Allah kiwo ya fi Allah Nana. Ga Alƙur'ani zan faɗa yanzu da hadisin Annabi, ni ma almajirin Shehu Ibrahim ne. Dogaro na Ƙur'ani da hadisi. Na farko mu fara da Ƙur'ani. Ina za ka kai in tansurullaha yansurkum? Eh? In tansurullah da Allah mai fasarata. In kun taimaki Allah, kai zaka taimaki Allah in wannan lissafin za kai? Kai zaka taimaki Allah? Ta in tansurullah. Eh? To iyakaci mai tafsiri ce ma'ana kaza. To nan ma in muka zo wasu din sai tare aka ce ta yi Allah ke ai ba ana nufin a taimaki Allah ba. Ka kula da kayanka. Sai mu koma rayuwar manzon Allah. Sahabin nan da ya zo saboda gaggawar ƙaunarsa da manzon Allah ya kira kuma zai gudu. Ya zo gurin Annabi ya ce ina abun hawan, ya ce yana can. Annabi ce kai masa da baibayi. Ya ce ai ce koma a kilhu kai masa da baibayi wa tawakkal ala Allah. Je ka kai da baibayi gara kuma sanan ka dogara ga Allah. Shine sai Allah kiwo. Wato kai masa da baibayin ya fuka ce Allah yana nan. Allah yana nan sai tafi gurin Allah. Ko ina Allah ne. Kuma barawa ya kama gurin Allah ya tafi shi. To mutane da yawa suna da irin wannan ƙoƙarin gyara yare na Hausa. Hausa tana nan da balagarta. Allah gaban mu, Allah bayan mu. Yanzu kullum ba Hausa zai ce Allah yana bayan mai gaskiya. Ba kai ke faɗa ba. Eh? Allah yana bayan mai gaskiya. To Allah daga bayan mai gaskiya kenan ya wuce gaban makareci kenan. Yanzu ma Allah ne ke makareci jagora kenan. Kaga yana gaban makareci. A'a ba haka ba ne. Amma ta hake ba wuce kuma zai ce Allah ya wuce mana gaba. To da na bayan da na gaban duk magana yake na taimakon Allah. Ehe, sai fa da bayani a yanzu. Lokaci ne sai da irin wannan dalla-dalla domin da yawa kawai waɗanda Hausansu gwaranci ne. Wallahi.
Mu tafi karatu. Maulana kenan akan ta muke magana. Bin Sheikh Abdullahi Alkaulaki As-Singali, dan ƙasar Senegal, At-Tijani, dan ɗariƙar Tijaniya, radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, wa anna, Allah ya yarda da mu bihi dan darajar Sheikh Ibrahim, amin. Fa hadha awani shuru'i. To yanzu za mu fara shiga cikin wannan littafi, mu kuma sai mu tsaya a nan, mu ma gobe sai mu shiga cikin wannan wasiƙoƙi na Maulana Sheikh Ibrahim. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Ba muna yi wannan karatu ne a matsayin mu na malamai ba, a'a, wani abu ne wanda in lam tusiwa wabilun faqallun fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Kuyi kamanceceniya da manya in ba ku zama irin su ba, domin kamanceceniya da manya rabo ne. To saboda haka muna kamanceceniya da sun Maulana Sha'abul Fitai da sauran sadatu namu. Allah ya bar mu cikin wannan aiki ikhlasan liwajhillah. Ga lambar waya nan kai wanda kake so ka tambaye ni ko gyara ko shawara ko in baka shawara ko wani abu da ka ji na faɗa. Wala Allah akwai abin da na dan tsallake ma ban faɗa ba, sai ka tuna min. Allah akan lambar waya 070 36 23 27 21. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.